Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Bada'i'uz Zuhur a inda muka tsaya, inda mutanen Banu Isra'ila da sauran malaman Banu Isra'ila suka ce wa Balukiya ba dan shi ba da sai sun ƙone kabarin babansa. Dalili kuwa da ya ɓoye musu tarihin Sayyidul Mursalina sallallahu alaihi wasallam. To anan muka kwana, yanzu kuwa za mu ci gaba. Masu saurare, idan ba ku manta ba, alal haƙiƙa anan muka kwana. Insha Allah sai ku saurare mu da kunnen basira. Insha Allah yanzu ne za mu ci gaba a cikin wannan karatu. Summa inna Balukiya, sannan lallai wannan bawan Allah Balukiya, wada ummahu, ya yi bankwana da mahaifiyarsa, waƙala, sai wannan Balukiyan ya ce, ya ummahu, ya ke mahaifiyata, inni kada wajidtu annahu sayab'asu nabiyyu akhir zaman. Ni na samu a cikin wannan wasiƙar an rubuta cewa da sannu wannan annabi na ƙarshen zamani zai zo, amma ba tashe shi ba, za a tashe shi zuwa nan gaba. Wa inni musafirun, ni ina mai tafiya, ma'ana ni zan yi wata tafiya, wala arja'a, kuma ba zan dawo ba, hatta aqaf ala akbarihi, har sai na je na samo labarin wannan annabin. Ba zan dawo ba har sai na je na samo labarin a ina yake kuma ina zan gan shi, ma'ana ba zan dawo ba har sai na haɗu da shi. Faƙalat ummuhu, sai mahaifiyarsa ta ce, balaga kallahu mannaka. To Balukiya, balaga kallahu mannaka, ni yanzu ba abin da zan ce maka. Addu'a ta ita ce cewa Allah ya cika maka gurinka, Allah ya cika ma gurinka, ya haɗa ka da abin da kake nema. Ya ce amin. Wasara Balukiya min Misra fi ɗalabi Sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malam Balukiya, wa wannan bawan Allah Balukiya, sai ya zama ya tafi, ya yi tafiya daga Masar, yani Misra, ya tafi, ya baro Misra ya tafi zuwa neman Annabi Muhammadu. Waɗafa biladan, ya kewaye garuruwa masu yawa, minal mashariki, daga garuruwan da suke gabashinta, ilal magharibi, zuwa yammaci, hatta wasala, har sai da ya sadu, ila bahar sabi'i, ya zuwa kogunan nan guda bakwai wanda suke kewaye da duniya. Wara al'ajaib, Balukiya ya ga abubuwan mamaki kasiratin masu yawa, allati lam yaraha ghayruhu, wanda bayan Balukiya ba wani wanda ya ga wannan abubuwan mamaki sai shi da Allah ya kai wannan wajen kuma ya nuna masa. Daga cikin mutane ba wani wanda ya samu ganin wannan abubuwan na daga abubuwan mamaki bayan Balukiya. Famin jimlati mara'a fi jazairatul bahari, yana ɗaya daga cikin abubuwan da Balukiya ya gani daga cikin wannan kewayen na kogunan wanda suke kewaye da duniya. Fiya hayatun, a cikin jaza'ira ta farko ya ga wata macijiya ka amsalil bukuti kibarin, kamar misalin wuyar raƙumi mai girma. Wa hunna ya ƙulunna la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Su wannan macizan da ya gani masu wannan girma suna faɗar wannan kalma, suna cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Sai Balukiya ya ƙaraso wajensu. Faƙala lahum, sai ya ce da wannan macizan, faƙala lahum Balukiya, sai Balukiya ya ce da wannan macizan, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Faƙalat lahu hayatun, sai babba daga cikin wannan macizan sai ta ce da shi, Ma sami'na qaddun bi misli haza, ba mu taɓa jin wata magana misalin wannan ba ko da sau ɗaya. Faƙala, sai Baluƙiya ya ce, hazihi sunnatu Adamu, wannan sunna ce ta Annabi Adam. Faƙalu, sai wannan macizan suka ce, mamin anta, kai wai daga ina kake? Faƙala, sai ya ce, min bani Isra'ila, ni daga Banu Isra'ila nake. Faƙalu, sai suka ce, la na arafu Adamu, mu fa ba mu san Adamu ba, wala bani Isra'ila, bale ma mu san wani abu Banu Isra'ila. Faƙala lahum Baluƙiya, sai Baluƙiya ya ce da su, to wa kaifa arabtu Muhammadu? Ba ku san Adamu ba kuma ba ku san Banu Isra'ila ba, to ta ya aka kuka san Muhammadu wanda na ji kuna faɗa a cikin faɗar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? To duka duka a nan za mu kwana insha Allahu. A ci gaba na karatunmu za mu tashi daga amsar da wannan macizan za su ba wa Baluƙiya dangane da cewa ina suka san Muhammadu kuma ba su san Adamu ba, ta ya aka yi suka san shi. To za mu tashi a nan idan Allah ya kai mu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Shin kana buƙatar samun tarihin sanannu kuma fitattun mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kawo addininka, ko kuma in ce wajen samar da tsayuwar addininka a wannan duniyar? Shin kana son ka samu wata hanya da zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka? Ma'ana, idan akwai wata tambaya da take maka yawo a zuciyarka dangane da addininka, ko kuma wani abu da ya zame maka rudani dangane da addininka, shin kana so ka samu amsarsa cikin sauƙi? Idan kana so ka kasance da wannan abubuwa biyu da na faɗa maka, ma'ana tarihin sanannun mutane ko kuma hanyoyin da suka bi suka samar da addininka domin kai koyi da su, da kuma yadda zaka dinga samun amsoshin tambayoyinka dangane da addininka, to ka kasance da wannan channel mai suna Alfurkan Hausa TV.